Umar bin Sa'ad, Umar bin Sa'ad wanda Muslim bin Aqil bin Abi Talib yayi wasici cewa ka rubuta takarda ka cewa Al-Husain kai yazo. Shi yasa na gaya muku yana tare aishi da waccan rundunar, kuma ya cika alƙawarin kuma ya aika. Ina jin an gane abinda watakila na tsallake muku. Alƙawarin ya riski Al-Husain, eh, ya riski Al-Husain a hanya. Yana hanya aka same shi, aka ce to ga saƙon Muslim bin Aqil zuwa gare ka. Shi kuma Muslim bin Aqil an kashe shi. Muslim bin Aqil an kashe shi. To da ya ji haka cewa mutanen Kufa sun yaudare shi har an kashe Muslim bin Aqil, sai ce to mu zo mu koma. Da ya ce su zo su koma, sai ‘ya'yan Muslim bin Aqil suka ce a'a, a'a, gaskiya sai sun ji an ɗauki fansar mahaifinsu, babu yanda za a yi a kashe musu uba kuma su koma. Duk fa wannan abin taurin rai ne fa, su 70 ne fa za su je su yaƙi wai gwamnati guda. Ice to mu tafi. Shine aka tafi aka zo Karbala, aka turo runduna mai sojoji 4,000 suka zo suka tare su ƙarƙashin jagorancin Umar bin Sa'ad. Walam a'a ya zo ya gamu da Al-Hussein wa amarahu ay yadhhaba ma'ahu ila al-Iraqi haythu Ubaidullah bin Ziyad. Yana zuwa Umar bin Sa'ad bin Abi Waqqas yace na zo ne na tafi da kai wajen Ubaidullah bin Ziyad. Fa aba, sai yace ba za ni ba. Al-Hussein yace ba za ni ba. Walamma ra al'amra jiddun, yayin da ya ga abun fa da gaske ne, qala li Umar bin Sa'ad, sai ce da Umar bin Sa'ad, inni ukhayyiruka baina thalathati umur, zan baka zabi cikin abubuwa guda uku, ka zabi ɗaya. Waye mai bada zabin? Al-Hussein. Amma a zubin waye kamata ya bada zabi? Umar. Amma saboda girma da falala da daraja ta Al-Hussein, wannan ake kallo ake bari ya faɗi yanda ake so. Saboda haka sai ya ce to ina ji, faktar min hama shi ita, ka zaɓi abin da kake so. Ƙala wa mahiya? Ice me zaɓin? Ƙala an tada'ni arji, ka zaɓi ɗaya ko ka bar ni in koma, aw azhabu ila sagrin min thuguril muslimina, ko ka ƙyale ni na sami inda na ga dama zan tafi daga cikin garuruwan musulmai, aw azhabu ila Yazid, ko kuma ka banni na tafi wajen Amirul Mu'minin Yazid bin Muawiya. To a wannan gabar shi ma za ka yi wa ɗan Shi'a raddi. In ya zo yana zagin Yazidu, ya ce wai Yazidu ne ya kashe Al-Hussein, ka ce ƙarya kake, ƙarya kake. Da kai da Al-Hussein, ka gaya mun waye ya fi wani sanin Yazidu? Eh? Al-Hussein ya fi ka sanin Yazid. To kuma shi da kansa gashi yana nema a bashi ya tafi wajensa, saboda ya san wa man dakalaha kana amina. In ya je wajen Yazidu ba abin da za a yi mar wallahi. Ta a shi kuma kasan soja yana aiki ne a ƙarƙashin umarni ko ƙarƙashin oda. Sai ya ce da shi, na yadda da wannan zaɓin naka, amma abin da zai faru, ni zan rubuta takarda na tura wa wanda ya aiko ni ga zaɓinka, kai kuma kai ma ka tura takarda ka tura wa Yazid. An gane? Saboda me? Saboda watakila a tura wa Ubaidullahi bin Ziyad ya ƙi yadda da zaɓin, amma idan wasiƙar Al-Hussein ta riski Yazidu, to shi zai turo ya tirsasa wa Ubaidullahi lallai ya yadda da buƙatar Al-Hussein. Amma sai Al-Hussein ya ƙi rubuta, shi kuma ya rubuta, shi kuma ya rubuta.
Da ya rubuta aka kai wa Ubaidullahi bin Ziyad, ga wasiƙar Al-Hussein, ga kuma zaɓi guda uku da ya bayar a zaɓa. Sai ya ce a je a gaya mar ya zaɓi duk abin da yake so. Yana faɗar wannan kawai sai wani ɗan fada ana ce da shi Shimru bin Dhil Haushan. Kawai sai ce a'a, a'a, wannan Shimru bin Dhil Haushab barkuji ɗan Kufa ne, sannan yana cikin waɗanda suka yi wa Aliyu ɗan Abi Ɗalib mubaya'a lokacin da yake rigima da Mu'awiya. Yana ciki lokacin da aka zo rigimar Siffin ma yana rundunar ɓangaren Aliyu, shi wannan Shimru bin Zilhaushab. Amma lokacin da Khawarij suka ɓarke, suka kafirta Aliyu, suka kafirta Muawiya da waɗanda suke tare da su, shi kuma Shimru sai yana tare da Khawarij. Lokacin yawa Aliyu tawari, saboda haka akwai wata ƙullalliya, sai ya ringa ziga Ubaidullahi bin Ziyad, yaya kana shugaba, kana jagoranta, kawai wani mutum a zero behind a decimal point, nobody from nowhere, kawai ya zo shi ne zai baka umarni, wai ya baka zaɓi, ba zai yiwu ba. Kawai ka tura mar ko ya yi abin da ka ce kawai ko a yaƙe shi. Har sai da ya gamsar da Ubaidullahi bin Ziyad. Ubaidullahi bin Ziyad ya ce to ka tashi. Kawai ya ƙara haɗa shi da sojoji, ice ka tafi. A wannan Usmanul Khamis ya ce wa kana minal muqarrabina min Ibn Ziyad. Shi Shimru bin Zilhaushab, wasu sun ce Shimru, wasu kuma sun ce Shamru, yana cikin makusantan shi Ubaidullahi bin Ziyad. Ya ziga shi har ya yadda. Faqama Ubaidullahi bin Ziyad bi irsali Shimri bin Zilhaushab, kawai ya tura shi, wa qala zahab hatta yanzila ala hukmi, fa in radiya Umar bin Sa'd wa illa fa anta alqa'idu makanahu. Ice ka je ka ce duk ba mu yadda da wa'annan zaɓin ba, yayi abin da muka ce yayi. Shi ma Umar bin Sa'ad ɗin bin Abi Waqqas in ya goyi bayanka a cikin wannan saƙon da muka tura ka, ku yi tare, in bai goyi baya ba mun sauke shi, yanzu kai ne kwamanda. Fa kharaja Shimru bin Zilhaushab wa wasala al-khabara lil Husayn wa annahu la budda an yanzila ala hukmi Ubaidillah bin Ziyad. Labari ya iske Hussein cewa ba makawa, ba zancen zaɓi fa, dole kai abin da aka ce kai. Farafada wa qala la wallah, yace wallahi ba za ta yi ba, in ji al-Hussein, la anzilu ala hukmi Ubaidillah bin Ziyadin abadan. Yace wallahi ba zan yi abin da Ubaidullah bin Ziyad yake so ba har abada. To me kake tunani? Eh? A Usmanul Khamis yace wa kana adadul ladhina ma'al Husayn 72 farisa. Ice wa'anda suke tare da Husayn fa mutum sojoji 77 ne. Wa jaishul Kufa 5000. Rundunar Ubaidullah bin Ziyad kuma sojoji 5,000 ne. Sojoji 5,000. 72 against 5,000. Walamma tawaqafa al-fariqani, yayin da rundunar guda biyu suka yi sahu-sahu. Da Allah ka kalli zukatan da suke ƙirjin waɗannan mutane.
Mutum 72 ya suna da ƙarfin gwiwar su yi sahu su fuskanci mutum 5,000 za a yi yaƙi a filin yaƙi. Na gaya ma, idan za ka zama namiji ka zama namiji, idan ba za ka zama namiji ba kyauta ake huda kunne. Ina jin an gane, kyauta ake huda kunne. Akai sahu-sahu. Qala al-Husayn li Jaysh Ibn Ziyad. To ga Hussein nan, kawai Hussein sai ya kama huɗuba, ya ce raji'u anfusakum wa hasibuha, ice ku yi tunani a cikin zukatanku, ku yanke wa kawunanku hukunci. Hal yasluhu lakum qitalu mithli, yanzu ya kamata ku yaƙi irina, wa ana ibnu binti nabiyikum, bayan ni ɗan ‘'yar annabinku ce, wa laysa ala wajhil ardi Ibnu binti nabiyyin ghairi, duk duniya a yanzu babu ɗan ‘'yar annabi in ba ni ba. Wa qad qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li wa akhi, kuma manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi ya faɗa a kaina da ɗan uwana, hazani sayyida shababi ahlil janna, waɗannan su biyun su ne shugabannin matasan aljanna. Ya ringa yi musu huɗuba. Ina jin an gane. Kawai can fandamma lil Husaini minhum 30, kawai mutum 30 sai suka yanke hukunci, kawai suna tare da al-Husain, sai suka dawo wajen Husain. Sun zama su mutum 102. Sun zama su mutum nawa? 102. A cikinsu akwai Alharru bin Yazid at-Tamimi alladhi kana qa'idu muqaddimati jaysh Ubaidillah bin Ziyad. A cikin mutum 30 ɗin nan da suka dawo wajen Al-Husain akwai wannan Alharru. Alharru ɗaya ne daga cikin kwamandojin Ubaidullah bin Ziyad. Kawai sai aka ce da Alhar, kai ma za ka dawo cikin Al-Husain, wajen Al-Husain, bayan kai ga ka ga ka ga ka. Faƙala sai ce, wai hakum, kai canku, wallahi inni ukhayyiru nafsi bainal jannati wan nar. Ice wallahi na bawa raina zaɓi ne tsakanin wuta da aljanna. Wallahi la akhtaru alal jannati walau qutti'tu wa uhriqtu. Wallahi bayan da za a yi ina ganin aljanna in zaɓi wuta ko za a daddatsa na a ƙona ni. Kun san wani abu? Bayan wannan ta faru, kawai sai lokacin sallar azhar ya kawai sai aka yi kiran sallah. Sai Al-Husaini ya ce, to ku je ku yi sallar ku mita mu. Suka ce, a'a, kai dai kai mana limanci. Ya kabbara sallah, kuma rundunar ɓangarori guda biyun gaba ɗaya suka bi shi sallah. La'asar ma ta yi a haka, ya ƙara kabbara sallah, suka bi shi sallah. To akwai wanda zai limanci ne yana nan? Eh? Da tsakanin gardani sa sace ma fatiya wallahi. Mu ga da abin da za ka yi sallah. Allah ya sa ana tare da ya wuce musu sallah. Ta. Ha. Usman al-Khamis ya ce, a ƙalu la bal nusalli khalfak, fasallu khalfa al-Husayn adh-dhuhra wal 'asra, falamma qaruba waqtu al-maghribi taqaddamu bi khuyulihim. Yayin da magariba ta kawo kai, kawai sai suka dimfaru, sun gaji da jira, kawai za su zo ko su kama shi ko ayyaki. Da Hussein ya ga haka, yake cewa me yake faruwa ne? Aka gaya mar ai sun kusanto fa za su kawo hari. Kawai sai ya aika ‘yan aiki, fa zahaba 20 farisan minhum al-Abbas bin Ali bin Abi Talib wa akhul Hussein Fa kallamuhum wa sa'aluhum, suka je suka yi musu magana, me yake faruwa? Qalu imma ay yanzila ala hukmi Ubaidillah bin Ziyad wa imma ay yuqatil, ko dai ya miƙa wuya ko kuma kawai a fito a gwabza. Sai Al-Hussein ya ce, to ku ɗaga mana ƙafa mana zuwa asuba, ina so na yi sallah cikin wannan dare. Suka ce shikenan, mun ɗaga ƙafa. Al-Hussein ya kwana yana sallah, yana addu'a, wanda suke tare da shi ma suna sallah, suna addu'a. A wannan lokacin ranar Alhamis ne da daddare, asuba tana yi, gari ya waye, ina jin an gane, a watan Muharram, ranar 10 ga wata, shekara 61 bayan hijira, ranar Juma'a, gari yana wayewa, Usman bin al-Khamis ya ce fi sabahi yawmil jumu'ati shabbal qitalu bainal fariqayn, kawai yaƙi ya kaure tsakanin ɓangarorin guda biyu. Lamma rafada al-Husainu ay yasta'sira li Ubaidullah bin Ziyad, yayin da ya ƙi yadda ya miƙa wuya wa Ubaidullah bin Ziyad, wa kanatil kiffatani ghairu mutakafi'ataini, ya ce ɓangarorin guda biyu kuwa kun san nauyin su ba ɗaya ba ne. Fara'a ashabul Husaini annahum la taqata lahum bihazal jayshi, wa'anda suke tare da Al-Husain suka tabbatar ba za su iya yaƙar wannan runduna ba. Ka kalli abin da suka yi. Fasara hammuhumul wahidul maut bayna yaday al-Husaini bin Ali radiyallahu anhuma, kawai sai ya koma tunda ba za su iya nasara ba, sai ya zama na manufarsu, burinsu su mutu kafin a zo kansa. Saboda haka suka dinga shiga gabansa ana zubar da su, suka dinga shiga gabansa ana zubar da su. Fa asbahu yamutuna bayna yaday al-Husaini radiyallahu anhu alwahidu tilwa al-akhar, ɗaya bayan ɗaya suna mutuwa gabansa, hatta fanau jami'a, har sai da suka ƙare gaba ɗaya. Walam yabqa minhum ahadun illa al-Husayn bin Ali radiyallahu an, babu wanda ya saura sai al-Husayn wa waladuhu Ali bin al-Husayn, sai kuma ɗansa Ali, su biyu kaɗai suka yi saura. Wa baqiya al-Husayn ba'da zalika naharan tawila. A tunaninku yayi saura kawai ba sai a zo a kashe shi ba, amma wallahi haka ya saura ba a kashe shi ba. La yaqdumu alaihi ahadun hatta yarji, duk wanda yayyo kan al-Husayn kawai sai ya canja shawara sai ya koma. La yuridu an yubtala bi qatlihi radiyallahu anhu, baya so Allah ya jarrabe shi da cewa shi ya kashe al-Husayn. In ya taho sai ya koma. Wastamarra hadha al-amru hatta jaa Shimru bin Zil Haushab, haka aka yi ta yi har Shimr ya zo, kwamanda fasaha bin nasi, yayi ihu irin na kwamandoji a filin yaƙi, ya ce wai hakum, kai canku, thakalatkum ummahatukum, uwayenku sun yi wabunku, ahidu bihi waqtuluhu, ku rufe shi ku kashe shi. Faja'u wa hasarul Husaina bin Ali, kawai sai suka afka suka kewaye Husainu dan Aliyu. Fasara yajulu bainahum bisayfi, kawai sai ya kasance Al-Husain bin Ali yana kaiwa ya komo, ya kai hari can, ya kai farmaki can, ya zubda wancan tsakaninsu, hatta qatala minhum man qatala, sai da ya kashe wasu daga cikinsu. Wa kana kasabu'i, kai kaci wani kyarkeci ne ko wani mahaukacin naman daji ne da aka tunzura shi, haka ike kai farmaki a tsakaninsu. Usmanul Kamis ya ce walakinnal kasra, sai dai shi yawa, taghlabu shaja'a, sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Wa sahabihim Shimru, Shimru ya ƙara ihu ice wai hakum ma za tantazirun, me kuke jira? Aqdimu, Ku rufafa shi. Fataqaddamu ila al-Husayn, suka ƙara matse Hussein, faqataluhu radiyallahu anhu, suka kashe shi, Allah ya ƙara yadda da shi. Wallazi bashara qatl al-Husaini Sinanu bin Anas an-Nakhai. Da Allah ka riƙe wannan sunan, ka bari sai ranar Ashura wani ɗan Shi'a da yake ƙaryar Shi'a sai ka ce ma da Allah ya sunan wanda ya kashe Al-Husain ne. Ba su san su ba ma, kawai zuwa suke a zagi Abubakar, a zagi Umar, a zagi Muawiya, waɗanda duk sai da suka mutu a kashe Al-Husain. Wanda ya kashe shi shine Sinan bin Anas an-Nakhai. Wa hazza ra'sahu radiyallahu anhu, ya sare kansa. Wa qila Shumru, wasu kuma malaman tarihi suka ce Shumru ne ya sare kansa. Ku kalli, ba cewa ake mu Ahlus sunna mu ne ba ma san Ahlul Baiti ba, ba ma san Al-Husain. To Usmanul Khamis yana cikin malaman sunnan da suka matsa wa duniyar Shi'a, amma ka kalli da ya zo kan magana akan Shimru da Sinan sai ya ce qabbahahuma qabbahahuma Allah, Allah ya tsine musu, ya tsine wanda suka kashewa Al-Husain. Wa ba'da an qutila Al-Husain, bayan an kashe Hussein, humila ra'asuhu ila Ubaidillah fil Kufa, aka ɗauki kansa aka kai wa Ubaidullah. Faja'ala yankutu bihi biqadibin kana ma'ahu yudkhiluhu fi famihi. Kawai sai aka kamar kan Al-Husain, ya buɗe kan Al-Husain, Ubaidullahi bin Ziyad ya buɗe kan Al-Husain da abu a hannunsa kaman ko wuƙa ce a cikin gidanta ko kaman sanda haka, sai ya ringa cakawa a fuskarsa, ya ringa caka a fuskar Al-Husain, yana zira masa a cikin bakinsa da abu, yana zizzira masa wannan abu ɗin a cikin 'yan fadarsa. Sai yake zira mai, yana caccaka mai, wa ya ƙulu, yana cewa in kana la hasanu thagri, sai ce yana cewa yana da shirya mai kyau. Faƙama Anas bin Malik, kawai Anas bin Malik sai ya miƙe, wa ƙala, ice wallahi la aswa annaka, kamar ya ce masa wallahi za ka ga wannan abin da ka aikata, ka cuci kanka. Laqad ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ice ni na ga manzon Allah da idona, yuqabbilu mawdi'a qadibika min fihi, ina yin kiss wa gurin da kake caccaka wannan abu, inda annabi yawa kiss nan kai kuma kake caka wannan abu. Allah ya sa ana tare da wannan. Shine inda aka kashe Al-Husayn. Waye ya kashe Al-Husayn? Eh? Sinan bin Anas An-Nakhai, a ƙarƙashin kwamandancin wa? Shimr bin Zil Haushab, a ƙarƙashin aiken wa? Ubaidullahi bin Ziyad. Da zancen ya iske Amirul Mu'minin Yazid bin Muawiya, bai goyi baya ba kuma bai yadda ba. Ba mu da lokacin da za mu shiga wancan zancen, amma dai malaman tarihi sun rawaito cewa waɗannan mutanen ba su yi makoma mai kyau ba. Musamman ana rawaitowa abin da ya faru da Ubaidullahi bin Ziyad. Mukhtaru Saqafi mutumin Kufa ne, kuma shi ma ɗan shi'ar Ali ne, huwa min shi'ati Ali. Allah ya sa ana tare da ni. Kuma suna cikin wa'anda suka yaudari Ali ɗan Abi Talib ɗin nan da yaman nan maganganun a kansu. Amma bayan an kashe Al-Hussein kuma ya zo ya yi intiƙami, ya kashe Ubaidullahi bin Ziyad a matsayin ɗaukan fansa.
An gane, ya ci gaba da kafa shi'anci. Shi Mukhtaru Saqafi yana cikin waɗanda Alhajjaj bin Yusuf Saqafi rahimahullah ya ƙarar da labarinsu. Ana rawaitowa cewa bayan an kashe Ubaidullahi bin Ziyad, shi ma an sare kansa, an kawo shi filin haraban masallaci aka aji, aka ce mutane suna gani a cikin gawawwaki ko kawunan da aka zo aka zube, kawai sai a ga wata mucijiya ta zo. ‘Yan kallo, ‘yan gari duk ma sun saba, sai a riƙa gata nan, gata nan, gata ta zo, gata ta zo. Sai ta zo ta ta lalube, ta ta lalube, sai ta nemo kan Ubaidullahi bin Ziyad, sai ta shiga cikin hancinsa, ta shige ciki, sai ta daɗe, ta daɗe, sai ta fito ta tafi. Sai da ta yi haka sau biyu ko sau uku, to kuma ba a ƙara ganin ta ta. Al-Hussein ba shi kaɗai aka kashe ba a wannan gurin na Karbala a wannan rana ta Juma'a a watan Al-Muharram shekara ta 61 bayan hijira. An kashe tare da shi wasu ‘'ya'yan na ‘'ya'yan Aliyu ɗan Abi Talib. A ciki ‘'ya'yan Aliyu ɗan Abi Talib da aka kashe a wajen, da shi Husainin da Ja'far da Abbas da Abubakar. Da Allah ka kalla, Aliyu ɗan Abi Talib yana da ɗa, ya sunansa? Abubakar. Dama gaba ce a tsakanin Aliyu da Abubakar ya sa ɗansa Abubakar? Yana da ɗa Abubakar, a nan aka kashe shi. Wa Muhammad, yana akwai ɗansa Muhammad, a nan aka kashe shi. Wa Usman, akwai ɗansa Usman, a nan aka kashe shi. Ashe ba gaba tsakaninsu. Umar kuma ya auri ‘yar Aliyu, Ummu Kulthum. Ashe ba gaba. Ɗan shi aka tuba, kar ka gamu da Allah da cakwakiyar da ba za ka iya warwarewa. A haka a wajen dai an kashe ‘ya'yan shi Al-Husaini ɗin. A ciki akwai Abdullahi, akwai Aliyul Akbar, ba Aliyu Zainul Abidin ba, ba shi ba, Aliyul Akbar a wajen an kashe shi. Akwai ‘ya'yan Alhassan ma, wan Al-Husain ɗin, a wajen su ma an kashe su. Akwai Abdullahi, akwai Alƙasim, akwai Abubakar. Alhassan ma ya sa ɗansa Abubakar. Akwai ‘ya'yan Aqil, duk Ahlul Baiti ne fa. Akwai Ja'far a cikin ‘ya'yan Aqil, akwai Abdullahi, akwai Abdurrahman, akwai Abdullahi bin Muslim bin Aqil, akwai Muslim bin Aqil. Duk a wannan guri aka kashe su. Akwai ‘ya'yan Abdullahi bin Ja'far, Ja'far, Abdullahi bin Ja'far, Ja'far kenan ɗan gidan Aqilun. A ‘ya'yansa akwai Aun, akwai Muhammad. Allah ya sa ana gane. Wannan shine a taƙaice cikin kisan Al-Hussein. Abinda na faɗa na daidai, Allah ya ba mu lada. Abinda na yi kuskure ko tuntuɓan harshe, Allah ya yafe min. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.